إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu fara. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 10 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasu. Amma dai kai ka san wani iri gashi nan, kai baka diba littafin, ka diba na wancan, ka diba na wanka. Wanda ya daidai da 8 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin suratul Tur, wanda bayani ya gabata wannan surar makkiya ce, tana magana game da aƙida ta musulunci, tabbatar da kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma cikar ikonsa, da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da magana game da alƙiyama, sannan da kuma yadda za a jawo hankalin abokin husuma cikin ruwan sanyi. Yadda za a jawo hankalin abokin husuma cikin ruwan sanyi. To, karatun shekaran jiya Allah ya kawo magana dangane da kafirai da kuma irin tanadin da ya yi musu na azaba gobe kiyama. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana game da kiyoshin kafirai, su ne masu tsoron Allah, masu taƙawa. Masu taƙawa su ne waɗanda ke biyan dokokin Allah. Tabaraka wa ta'ala ya ce duk waɗanda sun bi dokokin Allah suna cikin gonakin aljanna da kuma ni'imomi. Kaga saɓanin waɗancan kafi waɗanda na kafirce, su ko suna cikin wuta da kuma zilla. To waɗanda na bi dokokin Allah suna cikin gonakin aljanna da ni'imomi. Tabaraka wa ta'ala ya ce suna masu jin daɗi dangane da abin da Ubangijinsu ya ba su cikin aljanna. Sannan kuma babbar ni'ima, Allah Ubangijinsu ya tsare su daga azabar wuta. Allah ya tsare su azabar wuta, ya sa su aljanna. Allah ka kare mu daga wuta, ka sa mu aljanna ka don rahamarka. In sun ka shiga aljanna sai a ce musu duk abin da kun ka gani na ci da sha cikin aljanna ku ci kuma ku sha, kuna masu murna dangane da abin da wannan kun samu wannan ne dangane da abin da kun ka zan kuna aikatawa duniya. Kaga ashe dole bayan an yi imani kuma sai an gama imanin nan da ayyuka na gari. To lokacin nan daɗa manufa ke tabbata. Allah ka ba mu iko. Tabaraka wa ta'ala ya ce suna masu kishingida akan gadaje waɗanda an ka jijjera, ga gadaje na an jijjera. Sannan bayan wannan duka Allah ya ce kuma auren musu matan aljanna, mata masu fararen idanu, masu manyan idanu, su ne hurun in. To yana jin nan mun ka tsaya ko? Kaga wannan duk dai Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna irin ni'imomi da daula da adarashi da jin daɗin da ya tanadar ma bayansa masu tsoronsa cikin gidan aljanna. Allah ka ba mu. To yanzu kaga kafin mu wuce, kafin mu ci gaba, sai mu ce yanzu zaɓi ya rage ga mutum. Yanzu ga ɓangaren kafirai Allah ya ambata waɗanda na kafirce ma dokokin Allah, sun ka kafirce ma annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun ka kafirce ma Qur'ani. To gobe kiyama Allah ya faɗi ga yadda ƙarshen zai za su shiga wuta, kuma shiga wutar ƙasƙanci. Na faɗa muku ba wanda zai taka tiryan tiryan da kafafunsa ya shiga wuta, cikin ƙasƙanci da wulakanci za ka shigarta.
Sai an haɗa hannuwanka da waya an ɗaure, sannan a jawo gashin kanka a haɗa da ƙafafu su ma a ɗaure. To ‘yan an ka ɗaure lokacin sai a sa mala'iku sai su ɗummuza ka cikin wuta, sai a kifar da mutum cikin wuta. Don haka kowa zai shiga wuta ne da fuska. Duk ‘yan wuta za su shiga wuta ne da fuska ba da ƙafafunsu ba. Allah ya kare. To wannan shine sakamakon da Allah zai ba kafirai gobe kiyama. Sannan su kuma waɗanda na bi dokokin Allah, kun ji irin sakamakon da Allah ya tanada musu. Don haka yanzu jama'a, kafin mu wuce, wane mun ka ɗauka? Mun yadda da shiga wuta da irin bala'o'in da Allah ya tanada ma kafirai cikin wuta, ko kuma mun zaɓi waɗannan adarashi da Allah ya tanada ma bayansa masu tsoro cikin aljanna? Ina ganin wannan ai yafi ko? To dole mu tashi tsaye a gyara imani, kamar yadda mai lahalar ke cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Farkon abin da yake wajaba akan mukallafi, mukallafi shine musulmi baligi mai hankali, shine wanda dokokin shari'a sun ka hau kansa. To farkon abin da yake wajaba a kansa shine tasihu imani, inganta imaninsa. Duk abin da a haƙoƙin Allah a bar mai shi kaɗai, haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a tabbatar mishi da su, ka a ɗauki haƙoƙin Allah a ba wani. Muna tare? Yana daga cikin abubuwan da ke walwala imani. Duk abin da mun ka san yana lalata mana imani, to mu gudane shi, domin ba a wasa da imani. Sannan bayan mun yi imanin nan, mun inganta imani, sannan kuma mu biyo, kada mu bar imanin nan shi kaɗai zindir. A menene suturar da ake suturta imani da ita? Ayyuka na gari. Sai mu biyo baya da ayyuka na gari. To Allah ya shiryar da mu. Sauran kurakurai kuma sai mu ci gaba da ƙofa ga roƙon Allah gafara. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Insha Allah in mun ka tsare ukun ga, mun ka kiyaye imani, mun ka inganta imanin mu, mun ka yi ayyukan alheri gwargwadon samun iko mu waɗanda Allah ya umarce mu, sannan mun ka duƙufa inda mun ka kasa mun roƙi Allah gafara, tun Allah ya so za mu cimma sakamako mai kyau. Allah ya shiryar da mu. To bayan Allah ya kawo duk waɗannan abubuwa na ni'ima da ya tanadar ma bayansa cikin gidan aljanna, to ba su ɗaya ba, sai Allah ya kawo aya ta gaba kuma za mu tashi aya ta 21 ko? Cikin suratul Tur, aya ta 21. Sai Allah ya kawo wannan ayar duk dai domin ya nuna irin yadda zai girmama bayansa mu'minai cikin gidan aljanna. Bayan waɗancan ni'imomi da an ka tanada masu 'yan aljanna, kuma ga ƙari nan. Tabaraka wa ta'ala ya ce, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Na'am.
كل امرئ بما كسب رهين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, wallazina amanu, wayanda sun kai imani, Allah ya sanya mu cikin su. Wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, kuma zuri'arsu sun ka bi su ga yin imani. Su sun yi imani, zuri'arsu su ma sun yi imani tare da su. Muna tare? Domin abin da ya shafi imani, imanin wani bai isar wani, ba a hukunta wani da imanin wani. Shi yasa kaga in kun ka bi sigogin hudubatul haja, hudubatul haja ta zo da sigogi daban-daban. To duk sigogin ‘yan anka, kun san hudubatul haja ko? Muƙaddiman nan da muka yi in an ka tashi wa'azi. To ita Annabi sallallahu alaihi wasallama yake inda duk zai wa'azi ko zai huɗuba ko zai addressing ɗin jama'a da ita yake yi. To ita wannan hudubatul haja ta zo da sigogi daban-daban.
Amma duk sigogin da sun ta zo da ita, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, kaga ya zo jam'i. Innal hamdalillah, lalle dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, ma'anarta kenan. Nahmaduhu, muna gode ma Allah, kaga an ka zo da jam'i, nahmaduhu. Wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakon sa shi Allah. Wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafararsa, kaga duk dai jam'i. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga shirin kawukan mu, kaga an ka zo da jam'i. Wa min sayyi'ati a'malina, kuma muna neman tsarin Allah daga miyagun ayyukan mu, nan ma an ka zo da jam'i. Man yahdihillahu fala haka yake, man yahdihillahu fala mudilla lahu, duk wanda Allah ya shiryar ba mai batarwa gare shi. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar kuma fala hadiya lahu, ba mai shiryarwa gare. To kaga duk waɗancan kalmomin da an ka fara da su duk sun zo da jami'i. Amma da an ka zo ga abin da ya shafi tauhidi, tashahhud, sai ya zo da shi mufradi. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abdu. Bai ce nashhadu an la ilaha illallah ba. Da yawa kuka jin malamai in suna hudubatul haja, nan ma in sun ka zo da tashahhudi sai su yi jam'i. Wannan babban kuskure ne. Ba a jam'i, ba a jam'i ga abin da ya shafi tauhidi. Domin ga abin da ya shafi imani, to imanin kowa bai isar ma wani. Imanin ɗa bai isar ma uba, kamar yadda imanin uba bai isar ma ɗa. Imanin miji bai isar ma matarsa sai ta yi nata, kamar yadda imanin mata bai isar ma miji. Ba wani ɗan uwa da imanin ke isar ma ɗan uwansa. Kowa ana mai hukunci da imanin su shi kadai. Shi yasa duk abin da ya shafi harkar imani, to babu wurin da za ku gane shi an zo da shi jami'i. Kullun ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida, saboda abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi itiqadi na zuciya, to taka zuciya ka sani, baka san ta sauran mutane ba. Ashe kenan ba za ka yi shaida ga abin da baka sani ba. Muna tare? Shi yasa duk sigogin da sun ka zo na hudubatul haja, da an ka zo ga tashahhudi sai an ka zo da shi da mufradi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. In kun gaji wani malami ya ce nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, wannan kuskure ne, rashin sani. Muna tare? To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu, wa'anda sun kai imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, kuma zuri'arsu sun ka bi su ga yin imani. Su sun yi imani kuma zuri'arsu ma sun yi imani. Su wane ne zuri'a? In an ka ce zuri'a literally muna ɗaukar na bayanka, na ƙasa gare ka, ‘ya'ya da jikoki, su ne zuri'a. Sai malamai sun ka ce zuri'a suna iya zama na ƙasa, suna iya zama na sama, duka ana kiransu zuri'a. Na ƙasa su ne ‘ya'yanka da jikokinka, da kama kunne da tankaɗa haɓɓe da tankaɗa duk ga sunan dai zuri'a, ana kiran zuri'a. Kamar yadda na sama su ma iyaye da kakanni da iyayen kakanni da kakannin kakanni har zuwa ga Annabi Adam alaihi salam, duk ana kiran zuri'a. Muna tare? Sai malamai sun kai baki biyu, sun ka ce to zuri'an nan da ake nufi na ƙasa ake nufi. Mutum wanda ya yi imani kuma na baya gare shi su ma sun kai imani, ‘ya'yansa da jikokinsa. Wannan ita ce fassara wasu malamai ‘yan kaɗan, amma mafi yawan malamai sun tafi ga cewa zuri'a ta kasu, ta ƙunshi da na ƙasa da na sama. Muna tare? To yanzu ‘yan an ka ce ma ‘ya'yanka da ‘ya'ya da jikoki zuri'a, shi wannan babu jayayya, kowa ya san da haka nan. To meye dalilin ce ma iyaye da kakanni zuri'a? Tunda mu dai zuri'a abin da mun ka sani na ƙasa gare ka, wayannan biyo bayan ka. To akwai wani dalili na shari'a da ke sa a ce ma na sama iyaye da kakanni da uwayen kakanni da kakannin kakanni zuri'a? Sun ka ce ƙwarai ko.
Tabaraka wa ta'ala ya kira zuri'a, uwaye da kakanni na sama cikin Qur'ani. Suratu Yasin. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum.
وآية لهم
Wa ayatul lahum.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Dhurriyyatahum. Anna hamalna dhurriyyata. Ba
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
To, tabaraka wa ta'ala ya ce cikin suratu Yasin. Suratu Yasin kuma makkiya ce. Da wa ake jayayya ga surorin Makka? Kafiran Makka. To cikin suratu Yasin makkiya, tabaraka wa ta'ala ya ce wa ayatul lahum, kuma ga wata aya gare su, su suwa? Kafiran Makka da annan suna jayayya. Ga wata aya, aya mai nuna me? Mai nuna ikon a cikar ikon Allah da kuma mai nuna kaɗaituwar Allah da kuma cikar ikonsa. Mecece ayar? Allah ya ce anna hamalna zuriyatahum, cewa mun ɗauki zuri'arsu cikin me? Fil fulki, cikin jirgin ruwan nan. Kaga alfulki ya zo da alif da lam. Al ɗin nan ta mecece? Eh? Al ta alfulki, fil fulki ta al'ahadu ce, ahadu zihni. Jirgin ruwan nan da kun ka sani. To wane jirgin ruwa ne duniya ta san da labarinsa? Jirgin ruwan Annabi Nuhu alaihi salam. Duk wani jirgin ruwa da za ka kawo, shahararsa ba ta yi shaharar jirgin ruwan Annabi Nuhu ba. Bangon gabas da na yamma ko da arewa, ko ina labarin jirgin ruwan Annabi Nuhu ya kai. Amma duk wanda za ka kawo, iyakan labarinsa ƙasar su na ya tsaya. Muna tare? Sai Allah ya ce wa ayatul lahum, kuma ga wata aya gare su, su kafirai, mai nuna kaɗaituwar Allah da cika ikonsa. Mecece ayar? Anna hamalna zurriyata, cewa mun ɗauki zuri'ar su fil fulkil mashhun, cikin jirgin ruwan nan al mashhun, wanda an ka cika da mutane, wanda an ka lodi da mutane. Wani jirgin ruwa ne? Malaman tafsiri sun kace jirgin ruwan Annabi Nuhu. To yanzu kafiran zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ke ba wannan labari. Sai an ka ce mun ɗauki zuri'a ku. Muna tare? Yanzu mutanen Annabi Nuhu waɗanda Allah ya sa sun ka shiga cikin jirgin ruwan nan sun ka tsira. Shin dangane da mutanen Makka da zamanin Annabi, kakanninsu ne ko jikokinsu? Kakanninsu ne. Don haka Allah ya kira kakannin zuriya. Hujja ta yi ko ba ta yi ba? Hujja ta yi tamama, insha Allah ta'ala. To shi a hujjar wasu malamai masu yawan gaske ku. Hadda wata riwaya da an ka samu daga Abdullahi dan Abbas. Duk Imam al-Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa. Yace wasu malamai sun tafi akan zuri'a ta tsaya ga na ƙasa kawai. Wasu kuma sun ka ce a zuri'a ta shafi na ƙasa da na sama. To yanzu mun ji saɓanin da malaman tafsiri sun kai ko? To mecece ƙa'idar da sun ka gindaya muna ga tafsiri? Sun ka ce saddadin nassi na Alƙur'ani ko nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce ya zo yana ɗaukar ma'anoni guda biyu. To da keɓance nassin nan ga ma'ana guda, tsaye da nassin nan ga ma'ana guda, gara in dai duk ma'anonin biyu yana yiwu a ɗauke su akan nassin, to ɗaukar nassin akan duk ma'anonin biyu ya fi tsaye da nassin nan akan ma'ana guda. To yanzu zuri'a malamai sun ce, wasu sun ce ta tsaya ga na ƙasa ‘ya'ya da jikoki, wasu sun ce a'a ta ƙunshi da na ƙasa da na sama, ‘ya'ya da jikoki da iyaye da kakanni. Yanzu da mu tsaya ga magana guda, gara mu ɗauki nassin akan duk maganganun guda biyu. Ai ya fi kyawu. Balle duk ita ma wannan ɗin da wasu sun ka kyamata tana da bakin na Alƙur'ani. Muna tare? Sai ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Sai sun ka ce to wannan gashi Allah tabaraka wa ta'ala yana magana game da kafiran Makka, ya nuna tashi zaune kai. Kai kwanci kuma kana surutu, ana karatu kana surutu. Ba da wanga wancan dai da ya kwanci gala-gala kuma yana dumi, ana karatu kana dumi. Anna hamalna dhurriyyatahum, cewa mun ɗauki zuri'arsu Fil fulkil mashhun, cikin jirgin ruwa wanda an ka cika, wanda an ka lodi da mutane. Kaga zuri'a nan shine kakanninsu. Muna tare? Don haka sai sun kace zuri'a ta shafi ‘ya'ya da jikoki kamar yadda ta shafi iyaye da kakanni. Hakan ga kuma magana ta biyu game da zuri'a, ko malaman tafsiri sun kace zuri'a ta kasu kashi biyu. Akwai zuri'a ta nasaba, sannan akwai zuri'a ta ruhi. Zuri'a ta nasaba shine waɗanda adda dangantakar jini tare da kai, kamar ‘ya'yanka da jikokinka, kaga dangantaka ce ta jini. Kamar iyayenka da kakanni na sama, su ma dangantaka ce ta jini. Kaga wannan zuri'a ta nasaba kenan. Sannan akwai zuri'a ta ruhi. Zuri'a ta ruhi wanda babu dangantaka ta jini tare, amma kuma ga ƙa'ida ya zan ɗanka ko kuma ya zan mahaifinka. Kamar wa? Kamar malaminka misali. Malaminka ai ubanka ne. Madalla. To amma kaga malamin nan yana yiwa babu dangantaka ta jini tsakaninka da shi, in dai ba an ɗauko daga Annabi Adamu ba. Nan dai kusa kusa babu dangantaka ta jini ta nasaba tsakaninka da shi. Me dangantaka tsakaninka da malaminka har ya zan ubanka? Dangantaka ce ta ruhi. Muna tare? Hakan ga almajiran da ka karantar su ma kaga kai kuma ka zan mahaifinsu. Muna tare? Yanzu sun zan matsayin mai gare ka, sun zan matsayin ƴaƴanka. Ƴaƴanka na me? Na ruhi. To sai malamai sun kace duk wannan zuri'a sun shigo da dangantaka ta nasaba da dangantaka ta ruhi, duka ta shigo cikin wannan zuri'a da Allah ke ambato. Yace wallazina amanu, wa'anda sun kai imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum, zuri'arsu sun ka bi su bi imanin gayin imani. Muna tare? Sun yi imani kuma zuri'arsu sun yi imani. Da zuri'an nan da ta nasaba da ta ruhi, zuri'an nan da ta ƙasa da ta sama. To sai Allah ya ce alhaqana bihim zurriyatun, za mu riskan musu da zuri'arsu. Za mu riskan musu da zuri'arsu ina? Cikin gidan aljanna. Me ma'anar wannan? Uba ya zama mutumin kirki, ‘ya'ya ne ma sun ka bi shi ga yin imani, da uba da ‘ya'ya da jikoki duk sun yi imani, duk musulmi ne masha Allah. Muna tare? To amma sai ya zan aikin da ‘ya'yan sun kai na addini bai cimma aikin da uban ya yi. Uban ya fi su aiki. Bari ba ku misali da shugabanmu duka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba yana da ‘ya'ya ba? ‘Ya'ya nai kaga duk musulmi ne, sun bi shi ga imani. Amma irin ƙoƙarin da annabi yawa addini, ‘ya'ya ne sun cin mai ga aiki? Babu. Yana da mata, su ma sun shigo cikin zuri'a. To ai duk musulmi ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan duk mu'minne ne kuma sun yi gurgurdun ƙoƙarin su. Amma matan manzon Allah sun cimma manzon Allah ga aiki? A'a. Yana da ƴan uwa na jini na nasaba, kuma da yawan su musulmi ne, akwai wanda sun ka musulunta sun ka bi shi, sun cin mai ga aiki? Madalla. Sannan kuma yana da ƴan uwa na ruhi, irin sahabban nan nasa da sun kai imani da shi. Duk musulmi ne kuma sun yi gwargwadon ƙoƙarin su, amma aikin su ya cimma nashi. To madalla. To yawan daga cikin girmamawar da Allah zai wa manzon Allah sallallahu alaihi, na buga muku misali ne da manzon Allah don shi yafi zama wadihan. Muna tare? To yanzu shi dai bila adana shakkin manzon Allah dan aljanna ne, kuma ko aljanna grade A ta aljanna ko? To an ce ana cancantar aljanna, samun aljanna da rahamar Allah. Ana shiga aljanna da imani, wanda duk bai da imani bai shiga aljanna. Sannan wanda duk da imani ko da gwargwadon azzarra, to ko ka gane cikin wuta dai ba zai dawo ba, imanin na zai fitar da shi cikin wuta a sashi aljanna. Don haka ana shiga aljanna da imani, amma ni'imomin aljanna su ko ana samun kasunsu ne da ayyuka na gari. Muna tare? Don in ka yi imanin sannan za ka cancan ka za ka lifayin Allah shi ma rama ya saka aljanna.
To yanzu da uba da mata da ƴaƴa ne da uwaye ne da jikoki da suwane ne almajirai ne duka an yi imani, masha Allah, an shiga aljanna. To in an ka zo kuma gwargwadon aljanna ba duk gida guda bace. A'a, akwai first class, second class, third, ga ta nan dai har akai ga firdausul a'la, ita ce ta manya. Allah ka sa mu firdausi. To sai ya zan misali an ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai shi first class ta aljanna. Sai ya zan daga cikin mata ne, ko mu ce mata ne duka ba su cin mai ba ga aiki. An ce a aji wata second class, wata third class. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. To domin a ƙara daɗaɗa ma shi annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga in yana son ganin ta sai ta zo ta kawo mai ziyara ko kuma shi ya kai mata ziyara. Muna tare? To domin a daɗaɗa mai ya zan dai babu wata matsala tare da shi. To su waɗannan matan nashi ba suna daga cikin zuri'a ta ba, da as second class da third class, sai a yi promoting ɗinsu, sai a ɗauke su a maishe su can inda yake first class tare da shi. Don me? Saboda a daɗaɗa mishi. Kaga an cuce shi shi annabi? A ba cuce shi ba, abinda an ka rage mai ga ayyuka ne. Su ma waɗannan an cuce su ko an taimaka musu? An taimaka musu, don sun san yanzu inda suke ba aikinsu ya kai su can ba, a'a, falala ce ta Allah, Allah ya musu falala ya kai su can inda suke. To shine ma'anar wannan ayar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu, wayanda sun kai imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, kuma zuri'arsu sun ka bi su da yin imani, ma'ana sun kai imani kamar yadda sun kai. Sai Allah ya ce alhaqana bihim dhurriyatan, za mu riska musu da zuri'arsu. Ma'ana ko da zuri'an nan tasu, iyayensu da kakanninsu, ko ɗiyansu da jikokinsu, ko matansu, ko ƴan uwansu, ko almajiransu, ko malamansu na addini, ko da ba su cin musu ga aiki ba, to domin daɗaɗawa ga su mumin nan sai Allah ya ɗauki waɗannan a yi promoting ɗin sai a kai su inda wa'yancan. Shi ne ma'ana alhaƙana bihim zurriyatahum. Sai Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba mu rage musu komi daga aikinsu. Shi wancan da a first class, dan uwa ne wani da cikin zuri'a ta yana second class ko third class, ba lada ta za a ɗebowa a tumfaye ma wannan akan shi first class ba. Kaga an ka ɗebi ladan wanda a first class, ai an rage mai wani abu, an ka tumfaye. Allah ce ba haka nan za mu yi ba, a'a, rahama ce tamu saboda falala tamu. Dama abinda dai Allah ya lashe takobin bayi shine zalunci. Zalunci ka zo da ayyukan alkhairi ka iskan ma ba a rubuta masu ba, a rage ma wasu ayyuka, ko kuma ka iskan ma wasu ayyuka na zunubi waɗanda baka san ka aikata ba, ga su an rubuta ma, kaga an zalunce ka. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zaluntar kuwa. Zalunci Allah bai zalunci. Inna Allah laysa bizallamin lil abid. Eh?
وما الله
Wa ma Allahu bizallamin lil abid. Allah bai zan mai zalunci ga bayi ba, Allah bai zalunci. Don haka yanzu ba shi wancan uban ko ɗan wanda a can first class ba lada ta za a ɗebowa a tumfaye ma wannan don ya zan qualify daga zuwa fa. A'a, Allah shine Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba mu rage musu komi daga aikin su. A'a, falala ce tamu, ganin da mashi'a ce tamu, sai mu ɗauke su. Aikin ka dai third class ya abin gamma ko? To amma cikin falalar Allah sai a ɗauke ka domin a daɗaɗa ma wancan, sai a ɗauke ka haɗe ka can, amma shi ka first class. Kamar misali yanzu ka ɗauki lebara ɗan ga aiki, nawa lebara ke aiki ga yini misali a ce 10,000. Ya yi ma aiki yini ya ƙare, sai ka ɗauki 30,000 ka bashi. Me zai faru? Ka biya shi kuɗin jinga aikinsa? A shi ya san ai kuɗin nan 30,000 ba jinga aikin. Don haka dole sai ya zo ya duka ya ce ranka ya ɗaya na Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara mu, ya san ba jinga aikinsa ɗaya ba ce, an ƙara mai. Amma yanzu maimakon ya ƙara aiki ka bai 10,000 sai ka bai 8,000. Ka zalunce shi ko baka zalunce shi ba? To shine Allah ce ba haka nan, ba rage mawancan zamai mu ƙara mu wanga don ya zan qualified ya tai can sama ba. A'a, wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba mu rage musu komi daga aikin su. Ba wanda Allah zai rage mana aiki na shi na alkhairi. Sai Allah ya ce kullum ra'in, kowane mutum rahin jingina ne bai ma ka zuba dangane da abin da ya aikata.
Kowane mutum gobe kiyama ana jingina shi ne ga abin da ya aikata. Duk abin da ka aikata, to shi za a jingina ga. Ma'ana ba za a ɗauko aikin wani kakanka mutumin kirki a baka ba, kamar yadda wasu ke cewa Allah ka ba mu albarkar wani Allah. To in ya baku albarkar wani, duk in ya rabe albarkar wani gare ku, ku masu bida, shi wani da mi zai shiga aljanna? Sannan ka taɓa ganin wani yayi aiki an ɗauki shinkafa an ba wani? Ma'aikacin gwamnati in yayi aiki, wata na ƙarewa, albashi ne, shi yayi aiki, shi yayi yawon zuwa ofis kwana 30, amma sai ya ɗauki albashi a ba wani wanda yana gida ne bai tafi ba. An taɓa haka nan? Ya Allah ka ɗauka albarka wani ba wani. Tafi zuwa ga ɗan taka in kana son albarka, in ba haka ba ko ka gani ga wasu. To Allah shirin da mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum jingina ne dangane da abin da ya aikata. Menene ma'anar kowane mutum jingina? Kowane mutum ana kama shi ne dangane da abin da ya aikata na laifi, ko na alkhairi ko sharri. In na alkhairi ne ka aikata, cikin littafin ka za a rubuta lada. In na sharri ne kuma, ba wanda za a kama da laifi illa kai. Shi an ma'ana kullum ri'in bima kasaba rahin. Sai wasu malamai sun kace to wannan ɓangare na aya, ƙarshen aya, kullum ri'in bima kasaba rahin, wannan ya tsaya ga kafirai, bai shafi musulmi ba. Kullum ri'in bima kasaba, ma'ana kowane mutum ana kama shi ne da abin da ya aikata na laifi. Sai sun kace wannan akwai togiya cikin Suratul Muddathir. Tabaraka wa ta'ala yana cewa kullu nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Na'am.
إلا أصحاب اليمين.
Na'am.
في جنات يتساءلون.
Nan ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullum ri'in bima kasaba rahinun ba, kowane mutum jingina ne, ma'ana wanda ake jinginarwa ne ga abin da ya aikata na laifi. To cikin Suratul Muddathir sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullu nafsin. Kaga nan Suratul Tur an ce kullu mri'in, Muddathir kuma sai an ce kullu nafsin, duk ma'anar su guda. Kullu nafsin, kowace rai, bima kasabar rahina, kowace rai jingina ce ga abin da ta aikata na laifi. Ma'ana kowane mutum ana jingina shi ne ga laifin da ya aikata. Bai yiwuwa ka aikata laifi a kama wani da laifi. Muna tare? Ko kuma ka aikata laifi a rubuta ma wani. A'a, kowane mutum, kowace rai jingina ce ga abin da ya aikata. Sai Allah ya yi togiya ya ce illa ashabul yamin, in bancin ma'abuta dama. Su wane ne ashabul yamin? Musulmi waɗanda Allah ya toha ma asiri, yawa arziki, sun ka ce gobe kiyama an ka ba su littafin ayyukan su ga hannun dama. Muna tare? Kenan su kan ba a jingina musu dukkan abin da sun ka aikata. Da yawan abubuwan da sun ka aikata na laifi, Allah zai gafarta musu. Muna tare? Ko akwai wanda baya da laifi? Duk wanda ka gani aljanna ba wai don bai da laifi ne shiga aljanna ba. A'a, yana yiwa an bincika alkhairori na rinjaye sheri, don haka sai an ka gafarta ma sherurruka, an ka yi ma aiki da alherori, an ka ce akai ka aljanna. Irin hukuncin da ba a yi yanzu kenan, saboda zalunci da hasada. In mutum yana da alheri tara jama'a, yayi kuskure guda cikun na goma, to wannan kuskure komai zamansa ƙarami ya rusa duk alherorin can tara. Wannan za a yawo da shi, ai yayi kaza, ai ya ce kaza, amma waɗancan alherorin duk ba za a faɗe su ba. Kaga wannan zalunci ne. Ba haka nan ake awon ba ake auna mutane ba. In kana son ka gano mutum mutumin kirki ne ko mutumin banza, to ka tara ayyukansa duka. Ayyukan alkhairi ka tara suka aje su gefe guda, miyagun ayyuka nasu ka tara suka, sai ka yi adalci tsakaninka da Allah, da ayyukan alkhairi da ayyukan sheri, waɗanne na fi yawa? In na alheri sun fi yawa, sai ka sanya ya cikin mutanen alkhairi ba don bai da shari ba. In kuma ayyukan shari sun fi yawa, sai ka sa cikin miyagun mutane ba don bai da alkhairi ko guda ba. Wannan shi awo na adalci wanda yanzu ba a yi. Muna tare? To Allah ya shiryar da mu. To shine Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai jingina ce ga abin da ta aikata. Ma'ana ana jingina mata abin ta aikata na laifi. Yace illa ashabul, in bancin ma'abuta dama, musulmi waɗanda an ka ba su littafan su hannun dama.
Su kan waɗannan fi jannatin, suna cikin gonakin aljanna, ya tasa'aluna, suna tambayar junansu, anil mujrimina, dangane da mabannata. Zai ce masalakakum fi saqar, har zuwa ƙarshen ayoyi. Kaga me ake nufi da cewa kowace rai jingina ce ga abin ta aikata, in bancin ma'abuta dama waɗanda an kaba littafin su kenan? Su kan da yawan abubuwan da sun ka aikata na barna, Allah Tabaraka wa ta'ala zai rufe musu su, ya tuha musu asiri, kamar yadda ya tabbata cikin hadisai masu yawa da kuma ayoyin Qur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai wa wasu mutane wanda duk an ka ba littafin sa da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ko da sannu za a yi mai hisabi, hisabi mai sauƙi. Sai wani hadisi, hadisai sun yi mana bayani ya hisabi mai sauƙi yake. Daga cikin hisabi mai sauƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai bawan Allah da Allah zai kira duk ɗan an ka tara mutane filin alkiyama. Sai a kira mutum, in an ka kira ka sai ka zo gaban Allah, ga mala'iku ga sauran mutanen duniya duka, to sai a sa shamaki tsakaninka da sauran mutane. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bawan Allah, lokaci kaza ka aikata abu kaza na laifi, ka yi ko baka yi ba? Sai ya ce na yi ya Allah. Baka san na hana ba? Ce na sani ya Allah. To ya an kai kai? Babu amsa. Lokaci kaza ka aikata abu kaza na laifi, ka yi ko baka yi? Bai ce na yi. Baka san na hana ba? Na sani. Don me da kai? Babu amsa. Ɗan Allah, duk wannan conversation da yake tsakanin da Ubangiji an sa shamaki, sauran mutane ba su ji. Muna tare? Ɗan Allah ya ƙara lissafo mishi laifuffukansa da ya yi duniya, sai ya ce to kamar yadda na rufa ma asiri duniya, yau ma na rufa ma asiri, a kai shi aljanna. Ya shiga aljanna don baya da laifi? A gafarta mai an kai. To abin da muka fata Allah shi gafarta mana. To shine ma'anar illa ashabal yamin, su kan fi jannati yatasaaluna ila akhiril ayat. To Allah ya shiryar da mu, Allah shi muna sauƙi. Sai Allah ya ce wa amdadnahum bi fakihatin.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce su dai mu'minan waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai daɗaɗa ma na ɗaukar zuri duk wanda ke jingina kai ne gare su, in dai yayi sharɗi, in yayi imani. To amma in baka yi imani, kamar yadda ce imanin kowa bai isar wani, don da imanin wani na isar wani, da imanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya isha amminsa Abu Talib. Da imanin wani na isar wani, da imanin Annabi Ibrahim alaihi salam ya ishi mahaifinsa ya kai shi aljanna. Da imanin wani na isar wani, da imanin Annabi Nuhu ya ishi ɗansa Kan'ana. Amma waɗannan kaga duk da yake ba su yi imani ba, duk waɗannan manzannin Allah ne, ba abin da za su iya musu. Da imanin wani na isar wani, tashi da bisa hanya mana, ka zo bisa hanya kai zanni. Da imanin wani na isar wani, kaga da imanin Annabi Lodu ya ishi matarsa. Amma duk waɗannan da yake ba su yi imani ba, suna tare da manzannin Allah, ba abin da manzannin Allah za su iya musu. To manzon Allah ma ba ya iya ceton ka in baka yi imani ba, ina ga wanda bai kai shi ba. Shi yasa imanin kowa bai, don haka matakin farko in kana son ka samu albarkar wani, yi ƙoƙari ka yi imani. Kakka yadda, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kakku yadda ku mutu sai kuna musulmi. In ka yadda ka mutu kana mushriki, wala ka samu matsala. Wallahi kowa bai iya ceton ka, wuta kai kuma direct. Kuma in ka shiga, ka shiga to eternity, ba magana fita. Allah ya tsare mu. Don haka jama'a, imani duk duniya ba abin da ya tsadar imani. Kada mu yi wargi da imani, kada mu yi saku-saku da imani. Duk abin da mun kasancewa wannan abu yana taɓa imani, wallahi kada mu yi wasa da shi. Ba abu mai tsada duniya da lahira kamar imani. Allah ka tabbatar mana da imanin mu. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan waccan girmamawar da mun kawa mu'minnai na ɗaukar ƴan uwansu mu kai musu inda suke don a daɗaɗa musu rai. Ko Allah ya ce wa amdadnahum, kuma za mu daɗe su, za mu ƙare su. Ai wa zidnahum shine imdad, ai az-ziyada. Za mu ƙara musu lokaci bayan lokaci bi fakihatin, da kayan marmari. Allahu akbar. Dama kayan marmari shine abincin aljanna. Aljanna babu tuwo, babu tuwon dawa. Duk mai son cin tuwon dawa ci shi nan.
Babu tuwon dawa, ba tuwon masara, ba tuwon shinkafa, ba amala, balle teba. Babu garin kwaki cikin aljanna. Don mi da ba za a yi tuwo ba cikin aljanna? Saboda da ganin mutum an zuba mai malmala ya zanna yana katsa, alaman mi? Yunwa. To babu yunwa cikin aljanna. Duk abin da Allah ya tanadar ma 'yan aljanna na ci ko na sha, ci ne na ni'ima, ba na yunwa ba. Shi yasa iyakan mu fruits, fakiha, kayan marmari, 'ya'yan itace. Da ganin mutum an yanko mai gwaba da ayaba da abarba da kankana, an yi mai, mai sunansu? Fruit salad. Alamar yunwa ce? A wannan cin ni'ima ne, ƙosashe ne, ya ci ya ƙoshi da sai ya aza fruit salad sama. To duk abincin da kun ka ji a cikin aljanna 'ya'yan itace ne, sai ko nama na ni'ima. Babu naman shanu cikin aljanna, babu naman raƙumma, babu na tumaki, babu na awaki. Wannan duk cin yunwa ne. A tsuntsaye, 'yan na lutsa. Daga nan mutum yana tasga 'yan na lutsa, cin menene? Cin ni'ima ne, cin isa. Allah ka ciyar da mu abincin aljanna. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa amdadnahum, kuma za mu ƙara musu duk bayan waɗancan ni'imomin da an ka ba su, da matan hurul aini da kaza, duk abin da dai Allah ya liso ya ta da ƴan aljanna, ba nan ta, kamar Allah na tabaraka wa ta'ala na cewa ba nan ta tsaya ba. Wa amdadnahum, kuma za mu ƙara musu bi fakihatin, da kayan marmari, ƴaƴan itace. Shukan ƴaƴan itace wanda babu ɗaya an babu cikin aljanna. Duk abin da kake so, ƴan abarba kake so, za a kawo ma abarba. Ƴan ayaba kake so, in kashu kake so, in kankana, in apple, duk abin da kake so ga yanan. Sannan duk ƴaƴan itacen da an ka baka cikin aljanna, wa utubihi mutashabiha, an zo da shi yana mai kama da ƴaƴan itacen duniya, amma kamar su ga suna kawai. Ga suna ɗai, wannan ana ce wannan irin apple ɗin duniya ne, da ganin iri, amma da girmansu da kalarsu da zaƙin su sun bambanta. Muna tare? To Allah ka cishe mu. Yace wa amdadnahum, kuma za mu ƙara musu su ƴan aljanna mu'minnai, bi fakihatin, da kayan marmari, ƴaƴan itace, wa lahamin, da kuma nama, mimma yashtahun, daga abin da suke shawa. Naman me kake so? Ce na talo-talo. Soyayye ko dafaffe ko bandatacce ko wani iri, duk irin da kake so ne haka za a kawo mashi. Ba abin da za ka nema cikin aljanna ce to sai ka ɗan ba da lokaci a soya, don kana nema yanzu ga ana kawowa. Wasu ma sun ka ce za a rinka kawo musu ba tare sun nema ba. Allah ya san abin da kake so, don haka duk abin da ya milo ma cikin zuciya Allah ya sani, kawai sai ya ga ne shiga gaba gare ka, sai a ɗauka kawai a ci. Jama'a, daɗi na aljanna. Duk wanda ya bari an ka shiga aljanna ba da shi ba, wallahi an ƙware shi. Don haka wannan ƙawalwal ne rana, kada mu bari ta shagaltar da mu daga waccan ni'ima da Allah ya tana mu. Duk abin da kun gani duniya na ni'ima ko daula, shirin mutum ne. Amma daular da a cikin aljanna shirin wane ne? Shirin Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce fiha ma la ainun ra'at. Cikin aljanna akwai abin da ijiya kan wannan ido ba taɓa gani ba rayuwarta ta duniya. Ka tafi Ingila, ka tafi America, ka tafi Faransa, ka tafi Germany, ka tafi Switzerland, ka tafi United Arab Emirates, ka tafi Makka, ka tafi duk inda ka zo duniya, irin daular da Allah ya tanada ma bayansa mu'minnai, ijiya ba taɓa ganin ta ba. Sai dai mu roƙi Allah ya kai mu mu gani. Wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa jin ko ga labarin irin wannan daula, kunne bai taɓa jin labarin irin wannan daular da Allah ya tada ma 'yan aljanna ba. Wala khatara ala qalbi bashar, Annabi ya ce kai ko ya ɗarsa ga zuciyar ɗan adam bai taɓa ɗarsawa ba. Don haka mu yi addu'a, Allah don rahamarka, Allah ka kai mu mu ga wannan daular ka tanada mu. Shine ya ce wa amdadnahum, kuma za mu ƙara musu su 'yan aljanna fakihatin, da kayan marmari, 'ya'yan itace kenan, wa lahamin, da nama, mimma yashtahuna, daga abin da suke shawa. To nan kaga Allah ya ce kayan marmari ɗai, bai faɗi yaya kayan marmarin suke ba.
Wasu wurare kamar misalin cikin suratul waqi'a ya ce wa fakihatin kathiratin.
وفاكهة كثيرة.
Na'am.
لا مقطوعة ولا موضوعة.
Duk da cikin waqi'a da ya ce wa fakihatin mimma yatakhayyaruna.
وفاكهة مما يتخيرون.
Na'am.
ولحم طير مما يشتهون.
Wani wuri cikin suratul Muhammad, ayan nan da Allah ke nuna mana cewa cikin aljanna ya tanadar mana marmaro na kaza, marmaro na kaza, sai ya ce walahum fiha min kulli thamarati.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Na'am, bari haka nan. Kaga kamar suratul waqi'a, tabaraka wa ta'ala, nan Allah ya ce wa amdadnahum bi fakihatin, za mu ƙara musu 'yan aljanna bisa ga ni'imomin da an ka ba su, to za mu ƙara da kayan marmari kuma lokaci bayan lokaci. Yaya kayan marmarin da suke 'ya'yan itace? Sai ya ce wa fakihatin kathiratan, kayan marmari masu yawa. In ka ji Allah ya ce abu mai yawa, to lalle ya tabbas mai yawa ne, yawan da bai da iyaka. Za mu ba su kayan marmari kathiratin mai yawa, masu yawa, kayan marmarin la maqtu'atin, waɗanda ba abin yankewa ba, wala mamnu'akun, ba waɗanda ake hanawa ba. Ba sanda akwai lokacin da kana son mangoro a ce yau babu, ai ba lokacin sa ba ne yanzu, sai dai wata 3 na tafi. Muna tare? To babu sanda suka yankewa, ka ce ina son a kawo min abarba, a ce a yanzu ba lokacin abarba ba ne, ka yi hankuri sai ta nuna, a'a, ko alama. Shine ma'anar la maqdu'atin, ba masu yankewa ba, wala mamnu'akun, ba abin hanawa ba. Ba a cewa kai don Allah ka dame mu da roƙo, ba a ba su. Dama Allah ya yi su ne saboda mu. Can duk dai cikin suratul waqi'a ya ce wa fakihatin, hakan ga kuma akwai kayan marmari, ƴaƴan itace cikin aljanna, mimma yatakhayyaru, daga abin da suke zabi. Sai abin da kake so, ba wai kawo ma za a yi ba, a'a, sai abin da kake, ga abin da nake so, kana faɗa haka nan sai a kawo ma. Wallahi tsairin, to can kuma da Allah ya ce wallahamin, da nama, wani irin nama, ba kowane irin nama za a ka cikin aljanna ba. Wani nama iya haku da shi nan duniya. Wani irin nama za a ba 'yan aljanna? Sai ce wallahi tsairin, da naman tsuntsaye. Me bambancin naman tsuntsaye da naman waɗannan dabbobi? Waɗannan dabbobi naman su tauri gare shi ai, amma naman tsuntsaye da kasan taffa haka yake. Kun san ba tuffa ba, taffa. Kun san taffa? Me taffa? Ba tuffa ba, ba ƴaƴan itace tuffa ba, shi ba, taffa. Duk wanda to kaji wanda ya tashi ƙauye. Haihuwar lokaci ina yaka sanin taffa. Taffa in an ka samu kaɗa. Kaɗa ba tana da ƴaƴa ba, ƴaƴan guriya su ne ƴaƴan kaɗa. To mata sai a zanna, sai a ciccige ta a hidda ƴaƴan nan. To wannan kaɗa da an ka maisuwa, an ka ƙara maishe ta lafai, ita ce taffa. Muna tare? To shine Allah ya ce wallahi mai tsairan, hakan ga kuma cikin aljanna akwai naman tsuntsaye mimma yashtahu, daga duk abin da suke shawa. In ɗawusa hake so, in tallo-tallo hake so, in tantabaru kake so, duk abin da kake so dai gashi nan. Amma dai tsuntsaye, babu naman shanu wanda ke sa ciwon ƙafafu. Kasan duk wanda ya zannan cin naman shanu sai ya yi gout. Ba likitoci ɗaya ba, hadisi ya tabbata daga manzon Allah, annabi ya tsoratar daga yawan cin naman shanu. Kun san da haka nan? Me adda albarka ga saniya? Nononta da madararta, amma namanta yana da illa ga ɗan adam. Don haka rage cin nan, in ma za ka cin nama, a rage cin na shanu. Muna tare? To naman tsuntsaye, naman da Allah ya tanada ma 'yan aljanna, naman tsuntsaye ne. To haka dai muna roƙon Allah ya ba mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba, yatanaza'una fiha ka'san.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce yatanaza'una fiha, suna bayayye ne su 'yan aljanna. Me bayayye ne? Ba miƙa ma juna, ayyata a ɗauna fiha, suna ba juna cikin aljanna. Me suke ba juna? Ka'asan, kwacciya ta giya.
Ashe kenan daga cikin kuma abin da Allah ya tada ma bayan sa mu'minan 'yan aljanna akwai giya. Wa zai sha giya aljanna? Waɗanda sun ka ƙaurace ma giyar duniya. Mun karanto hadisai cikin at-targhib wa tarhib ko wanda duk ya sha giya nan duniya ba zai sha ta aljanna ba. Yadda mun kai kallon ku kuna sha nan duniya ba ku ƴan muna ba, haka mu kuma ko ka shiga aljanna sai dai kai kallon mu muna sha, ƴan muna cewa ka sha wuta ka duniya. Don haka jama'a, duk mai son shan giya aljanna to ya ƙaurace mu wannan ƙazantacciyar giya ta duniya. Giyar duniya kaga ga ƙazni. Yanzu duk faɗin masallacin nan mutum guda ya shawo giya, da ya buɗe baki ya magana ko ya yi gyashi, duk masallacin zai ɓaci da warin giya. Muna tare? To saɓanin giyar aljanna ita ƙamshi gare ta. Sannan giyar aljanna ga ƙazamta, sannan ga gusar da hankali, ga sa cururuta. Giyar duniya, giyar mene ce? A'a, giya, astaghfirullah. Giyar duniya, giyar mami. Giyar mami ita ce da ƙazamta, ga sa ciwar wata. Likitoci da musulmi da kafirai sun tabbatar da wasu rashin lafiyoyi duka aikin giya ne. Mai shan giya huhu ne zai lalace, za ta taɓa hanta, za ta taɓa gidibe, liver, duk abubuwa da zai take haifarwa. Ga ciwon kai, sauda'i, sannan ga gusar da uwa uba, gusar da hankali. In hankali ya gushe, duk abin da bai yiwuwa sai ka je ka yi sauƙi tunda baka da hankali. In ka sha giya ka bugu, ka je ka yi kisan kai, ka je ka yi zina, ka je ka yi luwaɗi, ka je ka yi sata. Mafi yawan ɓarayi, musamman ɓarayin daji, ai duk aikin shaye-shaye ne. Tunda kai ka san wani ta'addanci, duk musulmi ko mai rashin imaninsa, in dai kana amsa sunan musulunci kuma kana bisa hankalin kanka, wani abu baka iya yi. Amma an riga an sha, hankali ya gushe. To kaga giyar duniya kenan, sabanin giyar aljanna. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yatanaza'una, ai yata'at'auna, suna ba juna, wa yunawilu ba'duhum ba'dan, sashin su yana ba sashi. Wasu malamai sun kace ba wai haka ordinarily za su ɗauka suna ba, a'a, wannan kamar kwacciyar ta giya tana ga hannuna, sai wani ya zo ya fisga, wani ya zo ya fisga, haka akan wasa da nishaɗi da jin daɗi, saboda zero tension, ba su da abin da ke damun su cikin aljanna. Shine ma'anar ya tanaza'una fiya, suna bayayye ne abin ga, suna ba juna fiha cikinta ita aljanna kasan. Me suke ba juna? Kwacciya ta giya. Wace irin giya? Allah ya ce lalagawan fiha, wadda babu yasasshiyar magana cikin giyar. Ba giyar da 'yan an sha a zo a yi ta sambatu ba, a yi ta zage-zage, a yi ta ashar. Ba haka giyar duniya take ba. In ka sha kan bugu komai kana iya faɗi. To saɓanin giyar aljanna, ya ce lalagawan fiha, giyar aljanna babu lagawu. Me lagawu? Yasasshiyar magana. Babu yasasshiyar magana cikinta, wala ta'thimun, hakan ga babu yin laifi. Duk wanda ya sha giyar duniya ba sai wani ustazu ya faɗa mai, shi da kai da ya sai ya saba ma Allah. To saɓanin giyar aljanna, ita giyar aljanna halal malak, liman ya sha, ladan ya sha, mai wa'azi ya sha, Alaramma ya sha, uba ya sha, ɗa ya sha, kowa ya sha. Ba a cewa amma dai wani giya ta kashe, amma dai wani ba kyauta ba. Saɓanin giyar duniya da ka sha ta girma, wai giya ashe giya ya kashe ustazun can, shi karatun banza ya yi. Komai girman ka da ka sha giya shikenan girman ka ya faɗi. An ce ɗan giya hake. To giyar duniya kenan. Muna tare? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yatanaza'una fiha ka'san, suna ba juna kwacciyar giya. Giyar da lalagawan fiha, babu yasasshiyar magana cikin ta, wala ta'thimu, hakan ga babu saƙon Allah. Giyar da in ka sha ba ta gusar ma da hankali, balle ka zo ka waɗi wasu maganganu da ba su dace ba, balle ka zo ka yi wani aiki wanda bai dace. Hakan ga kuma wala ta'thimun, babu sabo. In ka sha baka jin ka saba ma Allah, Allah ya baka giyar. Muna tare? Ba nan ta tsaya ba, daɗin aljanna ya tsaya ba, ya ce wa yadufu alaihim gilmanun.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Allahu akbar.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yadufu alaihim gilmanun lahum, wasu ƴan yara, gilman jam'in gulam. Ya gulam inni u'allimuka kalimatin. Me gulam? Rabbul gulam, yaro. Yaro ɗan ƙarami wanda bai balaga ba. To sai Allah ya ce wa yadufu alaihim, kuma suna zagayawa gare su ƴan aljanna, gilmanun lahum, wasu yara nasu. Me zaman su nasu? Allah ya halicci waɗannan yaran saboda ƴan aljanna kawai. Shi ya zaman su nasu, saboda su yi musu hidima. Duk abin da hake so in one boy, kamar yadda ake secondary school, ba haka senior ke cewa ba, sai ga junior sun sheko. To da ka kira yaro, in ka yi kira wa annan cikin yaran nan, yaro 1000 zai amsa maka. Muna tare? Shine Allah ya ce wa yatufu alaihim gilmanun lahum, ƴan yaran nasu waɗanda Allah ya halitta saboda amfanin su, wa yatufu alaihim, suna zagayawa a kansu, ga suna yi musu hidima. Su yaran Allah ya ce ka annahum, in ka gane su, yaran da ke wa ƴan aljanna hidima cikin aljanna, in ka gane su kamar dai su lu'lu'un, lu'lu'u ne makanunu wanda an ka rufe cikin kwasfatai. Kun taɓa ganin lu'lu'u cikin ku? Ba ku taɓa gani ne ba ko? Ni ba ban taɓa ganin lu'lu'u ba. Sai ga littafi. To ko dai ba ga lu'lu'u, ka san wani abu ne mai kyau. Saboda kyawun jikin yaran nan da hasken su, sannan da tafshin jikinsu, Allah ya ce su yaran ka annahum, kamar su dai lu'lu'un, kamar lu'lu'u ne makanunu wanda an ka rufe. Lu'lu'u wanda yana cikin kwasfate ba a buɗe ba, yana rufe. Kaga iska da ƙura da zafin rana bai shafe shi ba, to ya fi haske. To yaran nan ne da kasan lu'lu'u haka jikinsu yake saboda kyawu. Shine sai sahabbai sun ka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ka ce manzon Allah, to yaran da za su wa ƴan aljanna hidima, Allah ya ce ga yadda sura su take kamar lu'lu'u wanda a cikin kwasfa wanda an rufe ba a buɗe ba, to yaya su ƴan aljanna? Tunda su yaran nan kamar boye-boye ne gare su ko? Sabi suke musu. To in Allah ya kyautata su haka, ina ga su masu gidajen su ƴan aljanna? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bambancin kyawun ƴan aljanna da waɗannan yaran yadda kasan bambancin da an ga wata lokacin da ya kai 12 ya sa kilin, sannan da ya ƙaramar tauraruwa wanda duk an kafi ya girma, shi an bambancin su. Kai malam, daɗi na aljanna. Allah don rahamaka kakkai mana rashin arzikin hasarar aljanna. Allah ka samu aljanna don rahamaka ba don halin mu ba. Sai Allah ya ce wa aqbala ba'duhum ala ba'din.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Na'am.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Na'am.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Na'am. Inna kunna min qabl.
إنا كنا من قبل ندعوه.
Na'am.
إنه هو البر الرحيم.
Allahu akbar. Duk dai daga cikin dai daɗin da Allah ya tana dama 'yan aljanna, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqbala ba'duhum ala ba'din, sashen su 'yan aljanna zai fuskanta ga sashi, ya tasa'aluna, suna tambayar juna. Ka san in daɗi yayi yawa sai me? Sai shagwaba. Tambayoyi na shagwaba hakan ga. To yanzu duk abin da 'yan aljanna ke so Allah ya ba su cikin gidan aljanna. In Allah ya sa 'yan aljanna aljanna sun ka zauna, kowa duk ya ga duk abin da an ka bashi. Wata rana sai Allah ya kira assembly. Akwai wani hall da Allah ya tara, duk nan za a tara 'yan aljanna gaba ɗayansu. To lokacin nan sai Allah ya zo ya ce ya ku 'yan aljanna, su ce na'am ya Ubangiji. Na yi muku alƙawari in kun bi ni zan ba ku ni'imomi cikin aljanna. Na cika muku alƙawari? Ce ka cika ya Allah. Ku tuno dai akwai abin da ba sun ce babu abin da ka yi mana alƙawari wanda baka ba ku ba. Sai Allah ya ce akwai abu guda wanda ban ba ku ba. Ba na yi muku alƙawarin zan nuna muku kaina ku ganni ba? Su ce eh. Ya ce to shi na zo in yi muku. Sai Allah ya jaye shamakin 'yan aljanna su ganai.
Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wujuhun yawma idhin nadira.
وجوه يومئذ ناضرة.
Na'am.
إلى ربها ناظرة.
Wasu fuskoki ranar na ranar kiyama nadiratu masu ni'ima ne. Me zai ni'imta su? Ila rabbiha nadira, za su yi dubi zuwa ga ubangijinsu. Allah ka arzuta mu ganin ka gobe kiyama. To kaga game da ganin Allah sai al'umma musulmi sun ga kashi uku. Wasu sun ka ce sufaye sun ka ce tun nan duniya ana ganin Allah. Shi yasa suka amsa kuɗi suna gwada muku Allah ba Allah ba ne. Duba 419 ne. Sai a samu kwakwar a yi gidan rijiya mai zurfi, sai a bari sai lokacin da babu hasken farin wata da daddare sai a sa ka. Ka yi kwana ɗaya cikin rijiya, kwana biyu, kwana uku, kaga yunwa ɗaya ta ishe ka. To ran dare na uku sai a bari irin ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dare babu farin wata. Muna tare? Sai a zo kaga labaita, sai a kira sunanka, wane sai ka na'am, ka ɗauka fitar da kai za a yi. An zo da fitila mai haske an sa sabbin baturai, sai a yada ma ga huska. Sai a riƙe fitila an yada ma ita ga huska kamar minti 5 sai a kashe. Gobe da sai a zo a fitar da kai, mi ka gani? Sai ka ce toci layin nan gani. Ya ka ce na ga Allah, shi kenan wai ka ga Allah. Wannan Allah toci layin dai. Kaga 419. To su sufaye ga ra'ayinsu ana ganin Allah tun nan duniya. Wannan ba su yi daidai ba. Haka an ka samu wasu mu'tazila da shi'a, su ko sun ka ce duniya da lahira ba a ganin Allah. Ba a gani ne nan duniya, ba a gani ne lahira. Mun ka ce ku an ba ku gani dai. To ahli sunna wal jama'a sun ka tsaya tsakiya. Ahli sunna sun ka ce bai yiwa a ga Allah nan duniya, amma gobe kiyama bayansa waɗanda yasa cikin gidan aljanna zai bayar, saboda ga aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Sai Allah ya ce alhusna abin da yafi komi kyau, menene yafi komi kyau? Aljanna. Lilladhina ahsanu, ta tabbatar ma waɗanda kyautata. Su wane ne almuhsinuna? Waɗanda na tsare dokokin Allah, waɗanda yi tauhidi. Aljanna ta tabbatar ma waɗanda na kyautata, sai Allah ya ce wa ziyada, da kuma ƙari. To bayan an baka aljanna me ya ƙari kuma? Sai sun ka tambaye manzon Allah me ya ƙarin da Allah ya magana ya ce aljanna da kuma ƙari, me ya ƙarin? Sai ya ce ƙari shine Allah ya bayyana mu ga fuskar Ubangiji. Don haka za a ga Allah ya ku musulmi, amma sai gobe kiyama. Ku yi hankuri sai mun tai can, Allah shi arzita mu, Allah ya sa mu cikin wanda za su ganin Ubangiji. Wanda ya ce zai gwada ma Allah nan ka ce baka so, 419 ne zai yi ma. Haka wanda ya ce ba a gani ne duniya da ka ce kai abba ha gani ne. Mu kan muna fatan mu ganin shi gobe kiyama insha Allah ta'ala. To Allah ya shiryar da mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqbala ba'dun, sashin su su sha ƴan aljanna za su fuskanta ala ba'da akan sashi, yatasaaluna suna tambayar juna. Ka san in daɗi yayi yawa sai a zauna da sai hira su tashi. In ya kwashi to ne sai tsohon labari. To yanzu duk matsalolin duniya yanzu mun kare da su, yanzu mun shiga aljanna. Muna tare? To amma ko bayan mun shiga aljanna ba za mu manci zaman da mun kai duniya ba. To shine sai a zauna 'yan aljanna, sai a kirawo liman, a kirawo wa, a kirawo wa, sai a zanna, sai a kama hira. A kama fira. Shine sai su fuskanci juna. Ka san aljanna ba wanda zai biyo wa bayan wani ya ga kiyar wani. A'a, zama na yarda da juna, a fuskanci juna. Yace wa aqbala ba'dhum ala ba'din, sashin su 'yan aljanna zai fuskanta akan sashi, yatasaaluna suna tambayar juna. Qalu su ce inna kunna qablu, lalle mu mun kasance gabanin shigowar mu aljanna sanda muna duniya kenan, fi ahlina sanda muna cikin iyalan mu duniya, mushfiqina mun kasance masu tsoro. Tsoron me? Tsoron Allah da kuma azabar Allah. Sanda muna duniya muna cikin iyalanmu mun kasance masu tsoron Allah da kuma tsoron azabarsa. Kullun cikin tsoro muke, kada ya zama mu saba ma Allah mu zo lahira Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu wuta. Famanna Allahu alaina, sai Allah shi yayi muna baiwa, wa waqana azabas samum, ya tsare mu daga azabar wuta. Subhanallahi, lalle babban baiwa kenan. Babban baiwar da Allah zai ba shi, Allah ya tsare shi, shine Allah ya tsare shi azabar wuta. Allah kare mu.
Shine sun ka ce fa manallahu alaina, sai Allah yayi muna baiwa, wa waqana, ya tsare mu azabar samum, azabar wuta. Asalin samum masam. Me masam? Iska mai zafi wanda ke shiga cikin jikin mutum. Masam, asalin kalmar masam, ina gashin jikin ɗan adam? To kowane gashi akwai kusuwa tare da shi. To wannan kusuwa ita ce masam. To in zafi yayi zafi, akwai in an ka bugo iska sai ya shiga cikin wannan kusuwa, zai ka ji zafi can cikin jikinka. Shine masam. To sai an ka misalta wutar lahira da wannan iskan. Muna tare? In wuta ta kama ka nan can cikin ƙashinka za ka jin zafinta. To irin wannan wuta ita ce masa, Allah ya tsare mu. To shine sun ka ce fa manallahu alaihi sababiya tsoron Allah da mun ka zanna da shi duniya. Ashe kenan daga cikin abin da ke kai mutane aljanna shine zama da tsoron Allah. Duk abin da aka yi na in babu tsoron Allah, to wallahi ƙarshe ba zai yi kyau ba. Muna tare? Allah ya cika mana zukatanmu da tsoronsa. Sai sun ka ce fa manallahu alaihi sababiya tsoron nan da muke tare da shi sanda muna duniya na Ubangiji, sai Allah ya yi baiwa gare mu, wa waqana, ya tsare mu azabar samum, azabar wuta. Allah kare mu daga azabar wuta. Inna kunna min qabl, lalle mu dama tun gabanin zakkuwar mu aljanna, tun muna duniya kenan, mun kasance na du'u, muna kira ne shi Allah. Nan du'a malamai sun kace ko ya zan du'a ibada ko ya zan du'a mas'ala. Wannan irin kira sun kace mun zan muna bauta mishi, ko muna kira ne, muna addu'a gare shi, ko a ɗauke su duka, muna bauta ce kuma muna kira ne. Innahu, lalle shi Allah, huwal barrur rahim, shine mai kyautatawa kuma shine mai jin ƙai. Kaga wannan ya nuna daga cikin sunayen Allah akwai albarru. Me ma'ana albarru? Mai kyautatawa, wanda ya kai matuƙa ga kyautata, shi a albarru. Albaligu fil ihsani, wanda ya kai matuƙa ga kyautatawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai matuƙa ga kyautatawa bayansa. Arrahim, kuma mai jin ƙai. Wayannan suna lalle mun kasance gabanin zakkuwar mu aljanna sanda muna duniya, nad'u, muna kiransa. Innahu, lalle shi Allah, huwal barrur rahim, shine mai kyautatawa kuma mai jin ƙai. An rawaito hadisi daga Nana Aisha, an ka ce Aisha inda duk ta karanta waɗannan ayoyi, ko da cikin sallah ne, in ta karanta famanna Allahu alaina wa qana azabas samum inna kunna min qablu nad'uhu, ko innahu huwal barrur rahim. To inda ta karanta waɗannan ayoyin sai ta yi addu'a, sai ta ce Allahumma, Allahumma munna alaina wa qina azabas samum innaka antal barrur rahim. Allahumma, ya Allah, munna alaina, kai baiwa gare mu, waƙina, sannan ka tsare mu, azabar samum, azabar wuta, innaka, lalle kai Allah, antal barru, kai ne mai kyautatawa, arrahim, kun mai jin kai. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Allah don rahamarka, waɗannan zunubai da tuɓa-tuɓai da muka manya da ƙanana, Allah ba komai suke baka yafe muna. Allah muna roƙon gafararka, Allah gafarta mana. Allah kai muna arzikin shiga aljanna. Yadda muka taruwa cikin wannan masallaci ɗakin Allah, muna karatun littafin Allah da sunnonin Annabi, hadisan manzon Allah, Allah ka gwada, Allah kai muna arzikin haɗuwa cikin Darus Salam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.